به يستهزئون. يروا إلى الأرض كما أنبتنا زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
To, Ubangiji tabaraka ta'ala, wannan wato bayan kammala wannan sura ta Suratul Furqani, da kuma a tartibi na Alqur'ani abin da yake biye da ita shine Suratul Shu'ara, yawa, wadda ita ce mafi yawan surori na Alqur'ani baki ɗaya wajen adadin ayoyi. Idan ka ɗauke Bakara, ita ce mafi yawan ayoyi bayan Bakara. Illa dai kamar da kuka sani ayoyinta gajejjeru ne, ba kamar na Bakara ba da suke ayatul ahkami ne, wannan mau'iza ne galibi. Saboda haka nan Allah tabaraka ta'ala, wannan sura tana daga cikin surun da aka saukar da su ga manzon Allah qabla al-hijrati, shi yasa ana ce mata Makkiya ko kuma an ce mata Shu'ara ne saboda ambatan shu'ara'u din, shu'ara'u mawaka kenan, inda can a ƙarshen ta yake cewa shu'ara'u yattabi'uhumul gawuna alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna. To saboda haka ambatan shu'ara'u din a cikin shi yasa aka ambace ta da haka. Saboda haka man ka ce suratun yuzkaru fiha shu'ara'u ne kawai, surar da ake ambatan shu'ara'u a ciki shine dalilin ma'anar ambatanta da shu'ara'u. Wai ba wai sura ce za ta yi maka bayani akan lamarin waƙa da mawaka ba, yawwa, an dai ambaci shu'ara'un a ciki. To saboda haka nan Ubangiji ya sa ta kuma daga cikin harufa wanda ya fara su da harufa muqadda'ai, huruful hija'i ba. Kuma yadda gansu nan haka suke a cikin musamman musafin Abdullahi bin Mas'udin. Kaga shi ya sa harufan daban-daban ne, bai haɗe su ba. Ai munan a haɗe suke da sin ko shi kwaɗa'in daban, sinin daban, mimin daban. A musafin Ibn Mas'udin bai haɗe su ba. Kuma don haka shi yasa ɗin kuma haka ake kira'a da su a wajensa. In kowane sai kai wakafi a kansa, ba sin mim, shi haka Abdullahi bin Mas'udin kenan. To mu kaɗan kaga haɗe su muke, sai mu ce tasin mim. Shi akwai ja ne kan ɗayin? Ai babu ja, baya daga cikin harufan da ake ja. Wani abu na gani sun sa kamar wata madda akan ɗa misalin tasin mim.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Yawwa, to Allahu alaihi muradihi bizalika. Wannan Allah shine masani da abin da yake nufi da ajiye wa'annan harufa a nan guri, domin dai harufa dai an san su, ga su huruful hijai ne wanda da su ake hada kalmomi, ake hada zance. To amma ajiye su din a haka ba za ka iya cewa ga wata ma'ana tartibi a kansu ba. To kuma haka lamarin Allah yake, sai ya bautar da kai da abin da kake iya fahimta kamar yadda zai bautar da kai da wanda ba za ka iya fahimta ba, don shi ne haƙiƙar imani. Idan sai abin da ka gane za ka bi ka yadda ka imani, to wannan bai zama imani ba, ya zama ganewa kenan. Shi kuwa imani ba wazancen ganewa ba ne, an gane ka yi taslimi ne saboda wani abu da ya gamsar da ranka, ka gan shi ya gam, wato ka gamsu a ranka da shi. Saboda haka shi kenan kawai zai ja ka duk inda ya ja ka. Tilka ya ce kaga wa'annan ayoyi da muke karantawa ɗinnan ayatul kitabi, ko wa'anda za mu karanta, to ayoyi ne daga littafi shine Alqur'ani. Al'idafatu bi ma'ana min, ayoyi ne daga cikin littafi shine Alqur'ani almubini, wanda yake littafi wanda yake a fili, ko ku a'a mai bayyanar da abin da yake daidai daga wanda yake ba daidai ba. La'allaka, ko dai kai ya Rasulallahi, bakhi'un nafsaka, zaka kashe kanka ne, zaka halakar da kanka ne. Wannan shi ita la'alla tana zuwa littaraji wal ishfaqi a harshen Laraba, tana zuwa don taraji, sa rai da abu. In ka ce la'alla Allah yarhamuna, muna sa rai, muna da jayin Allah ya ji kanmu, to taraji kenan. Idan ka je ga Zaidu yana cikin ciwo, sai ka ce to la'alla Zaidan halikun. Eh, wannan ba rajayin halaka kake ba, tausayinsa kake ji. An gane ko?
Yawa, ishfaqi kenan. Saboda haka la'allaka bakhi'un nafsaka, wato ka damu da abu ne, ka damu da mutum, kana tausaya masa, ba ka son damuwarsa, ba ka son wahalarsa, an gane? Sai ka ce la'allaka bakhi'un nafsaka, ko dai kai zaka kashe kanka ne, qatilaha kenan ko? Eh, qatiluha gamman, za ka kashe can dan damuwa, min ajli Allah ya kunu, saboda wa'annan dangi naka Quraysha sun ƙin imani. Wala Allah hunalil ishfaqi, ai ashfiq alaiha, ya Rasulullahi, ka tausasa wa kanka, eh, ka tausasa wa kanka, bi takhfifi hazal gammi, ta hanyar sassautawa kanka wannan damuwar, sassautawa kanka wannan damuwar. Inna sha'a, dan ka san abin ba wai daga gare su ba ne, da mun nufa mun so nunazzil alaihim minas samai ayatan, da sai mu saukan masu da wata alama daga sama, wata aya daga sama, wata mu'jiza daga sama. Fazallat a'naquhum, sai kaga wuyayensu ta zamo, bi ma'anar mudari'i, sai wuyayensu ta zamo, ta dumu, ta dawwama, khadi'ina laha, tana mai sunkuyawa, suna mai miƙawa, sallamawa ga wato wannan ayar ba, fayuminuna, dole su imani. Walamma wasifal anaqu bil khudu'i, yayin da aka siffanta su ci wuya, wuyayi aka siffanta shi da kaskantar da kai, allazi huwa li arbabiha, wanda hakikar kaskantar da kai ba wai na wuyan ba ne, na su mutanen ne, su masu wuyan, amma sai aka danganta wuyan. To jumi'at sifatu minhu jam'al uqala'i, sai aka yi jam'in siffar wuyayen irin jam'in da ake masu hankali. Yanzu khadi'ina ba a yin wannan jam'i, jam'ul muzakkar salimu, sai ga abin da yake aƙili. An gane? Yawwa, yanzu ba za ka ce littattafai kai musu jam'in uqala'u ba. Yawwa, kai musu jam'in uqala'u, ko gidaje, ko motoci, ko abin, a'a, jam'in mata ake musu. Da asalin zancen sai a ce fazallat anaqum laha khadi'atan. Yawwa, khadi'atan. To amma sai aka ce khadi'ina saboda ba wuyan ake nufi ba, su ma abuta wuyayen ake nufi. An gane ko? Sai aka ce khadi'ina wa yu'minuna. To shikenan, wa ma yatihim min dhikrin, wato dan nan irin abin da sufaye ne suke faɗa, cewar ayyuhal mu'ridu anna, inna iradaka minna, law aradnaka ja'alna kullama minka yuridna. Wato arifai suna faɗa idan suka ga mutum yana musu inkari, yana musu tawaye, yana shakiyanci, yana abin nan, in dai arifai ne, kummalul arifina, wanda su suna cikin halar Allah, an gane? Da abin da za ka yi musu kamar halara za ka yi wa. Yawwa, su ko ba sa yin wani motsi sai da motsin ita fada. To saboda haka idan suka ga ɗan tawayen sai ne musu inkari, yana zagin su, sai su ce halinsu, ba da baki suke faɗa ba, halinsu sai su faɗa ce kai mai tawaye, kana bijire mana, kana mana inkari. Shi tawayen naka da bijire da inkarin daga wurinmu ne. Da mun nufe ka da sai mu sanya duk abin da yake tare da kai ya nufo mu. To kawai ba ma yin ka ne. An gane, shi ne hakika, ba kai ne ba ka yin mu ba, mu ne ba ma yin ka. Eh, to haka Allah, wannan fadar Allah ce. Yawa, in ka ga ɗan tawayen Allah, to ita fadar ce ba ta yin sa, amma shi bai isa ya ce ba ya yin ta ba. Ya ina wane shi nan? Wa ma yatihim min dhikirin, wani yanki na Alƙur'ani, wani gargaɗi bai zo musu ba daga minar Rahman, daga Ubangiji, muhdasin, abin fararwa, sifatun kashifatun kenan, shine muhdasin din, min zikirin muhdasin, wani sabon gargaɗi bai zo musu ba daga cikin Alkur'ani, illa kanu anhu mu'ridina, face sai sun kasance masu bijirewa ga barin wannan umarnin, suna ƙaryatawa. Faqad kadzabu bihi, sun sarrafanta shi, sun ƙaryata kenan. Fasa yatihim anba'u ma kanu biyastahzi'una, da sannu labaran abin da suke istihza'in da shi zai zo musu, yana nan tafi. Menene labaran nasa? Labaran nasa shine awaqibuhu, ƙarshen ƙaryatawa za ta zo musu, wanda za babban abu zai afku gare su sakamakon ƙaryatawa su, wanda saboda girmansa ba za a daina labarinsa ba a duniya, za a yi ta zancensa.
Za a yi ta kaiwa da mazaunan gida masu hira da na tafi akan hanya za su yi ta zancensa. Shine an ba'u ma kanu bi yastahzi'una kenan. Shikenan ya ce awalam yarau, yanzu su ba sa gani in Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana musu nuni da aya ilal ardi, zuwa ga ƙasar nan da suke akanta, kam ambatna fiha, mun tsirar da abu mai yawa a cikinta. Ai mun yi shi. Tafi ƙarshen ayar ka gani sai ka ji shi muka faɗa. Bal kadzabu bihi fasayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'una. Ka ji shi yanzu? Yawa. To shikenan ya ce ba sa duba zuwa ga ƙasa, kam ambatna fiha, irin mun tsirar da abubuwa masu yawa a cikinta. Kam ɗin shine mafu'uli, ai kasiran kenan, ambatna kasira, mun tsirar da dayawa fiha a cikin ƙasar nan, min kulli zaujin, daga dukkan nau'i na tsire-tsire, karimin, wanda yake ga kyau ga fa'ida, ga kyau ga amfani gare ku. Wani magunguna yake yi, wani abinci yake baku, wani ku sa shi kawai yana ba da wani abin da baku gani, ko wata iska yake fitarwa don amfaninku, ko kuma ƙawata guri yake ka gani ke da shine zaujin karimin kenan, shine karamcin nasa. Kaga nau'in hasadin kenan. Inna fi zalika la'ayatan, haqiqa a ci wannan akwai aya. Amin shi mana. La'ayatan dilalatan ala kamali qudratihi ta'ala, a bisa cikar kudurar Allah ta'ala. Sai dai wa ma kana akasaruhum mu'minina, Allah ya riga ya kaddara musu azaliya, yawayawan su ba za fa su yi imani ba, sai dai kai haƙuri. Saboda haka ya Rasulullahi ka sausauta wa kanka, an gane ba za su yadda ba, an riga fi ilmin lahi, a cikin sanin Allah. Wa kana ita ma kana akasaruhum ɗin nan, qala Sibawaihi, malam Sibawaihi ce za'idatu, wato harafi ne na ziyada wanda Shehu Tijjani ya ce babu shi a cikin Alkur'ani. Duk harafin ba wani harafi na ziyada a Qur'ani, ko menene yana da wata ma'ana a gurin, ko yana ƙarfafa ma'anar da ta zo a gurin. In ta korewa ce yana ƙarfafa korewa, in ta tabbatarwa yana ƙarfafa tabbatarwa, idan ta ƙawatawa ne yana ƙarfafa ƙawatawa, in ta munana ne yana ƙarfafa munana. Ka gani? Ma kana akasaruhum mu'minina, sam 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 yawansu ba za su yi imani ba. Wa inna rabbaka, haqiqa Ubangijinka ya Rasulullahi, lahuwal azizu, shine buwaye yanda ba zai yi wa a yi a zo da abu sabanin muradinsa ba. Idan kaga an yi abu shi ya nufi abu, an gane? Zul izzati kenan, yantaqi minal kafirin, zai kama su ne kafirai. Arrahimu, kuma mai jin kai ne da wannan jinkirta musun da yake. In ba da haka ba da yanzu sai a yi ta ta ƙare. To rahamarsa dai hayo ba ta rabu da su ba, jinkirin da yake musu rahama ce. Ko ka ce a'a, arrahimu bil mu'minina, mai jin kai ne ga bayinsa mu'mini, Allah sa mu cikin su. To.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فاتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
قال فرعون وما رب العالمين.
Wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa, wato bayan ya ambaci wannan dalilin na tauhidin Allah, sai kuma ya koma zai lallashi annabinsa ga abin da ya gabata. Kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Lallashin zuciyarka muna maka danna ƙirji ne ya Rasulullah da labaran abin da ya gabata na tawagar taka ta annabawa. To shine nan Ubangiji ya ce mana, wa idh nada rabbuka Musa, ka tuna ya Rasulullah lokacin da Ubangiji ya kiran Annabi Musa lailatar annara kenan, daren da ya ga itaciya tsakanin Madiyana zuwa cikin Masar, wa shajarata, ya ga kuma ga itaciya ɗanya, ga wuta kuma tana ci a jikinta, kuma a jikinta ya ga maganar aka ce inni ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri, a jikin wannan itaciyar. Kuma ya karɓi zancen da ruhinsa da sirrinsa, ya tabbatar da zance ne daga Allah ne, Allah ne mai magana, Allah da iko yake. An gane? To bayan an yi abin da aka yi, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, duk ya ƙetare wannan inda ya wasafa mana a cikin Ɗaha. Yanzu kawai sai ya tafi kan makasudin abin nan nasa a nan cikin Shu'ara'u. Ya ce ya kira shi ne an da cewar i'til qaumaz zalimina, ka je wa wa'annan mutane wa'anda suka kai matuƙa a cikin zalunci, rasulan, ka je musu a matsayin jakada namu. Suwaye su? Qauma Fir'auna, badalun minhu kenan. Ka je wa mutanen Fir'auna tare da shi, ba su mutanen kawai ba, har da shi sun haɗu zan za su zama ƙaumu ɗin. An gane? Idan aka ce alu Muhammadin misali, to fa har da annabin a ciki, sai da shi a cikin wannan jam'in. Ka gane? In aka ce alu Dauda, laqad utita mizmara min mazamiri ali Dauda, to da Daudan a ciki, ba shi ma ake nufi. Wani zubin aka faɗa Daudan kawai ake nufi, sai ya ce alu Dauda, saboda riƙaƙe ne. An gane? In mutum ya riƙa a cikin gefen dama ko gefen hagu, sai ya dinga masa zancen jam'i. An gane? Yanzu shi Fir'auna kamar hedikwata ce ta shaidan. To saboda haka nan ya ce ƙauma Fir'auna, kuma wurinsa ake nufi. To zalamu anfusahum bil kufri billahi, sun zuci kan saboda kafircewa Allah, wa bani Isra'ila, ya sun cuci kuma banu Isra'ila bisti'badihim, ta hanyar bautar da su. Ala yattaquna, ka tambaye yanzu ba sa kiyaye Allah ba, bi da'atihi, ta hanyar bin Allah din, fa yuwahhidunahu, su kadaita shi. Qala Musa, Annabi Musa ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, inni akhafu an yukadhibuni, ina shayin kada su sarefanta ni. Allah ji kan malamanmu, duk abin da ya shafi janibin annabawa da manzanni, wallahi ba sa cewa ƙaryatawa. Duk tafsirin Shoman Tijani ka tambaya ka ji, babu ƙarya ba ta fitowa, ko kalmar ta ba ta fitowa daga bakinsu, sai su ce sarefantawa. To yanzu kuma saboda kaga da an zama gwarawa, in ka faɗa ba lallai a gane ba, shi yasa muke faɗar ta gwari-gwari. A in ka ce sarefanta, mutanen da yawa da suke jin ka ba za su gane ba. Ka gane kuwa? Ka a ce mun rabu da hanyar su, ba rabuwa muka yi ba, yanayin lokacin namu ne. An gane? Inni akhafu an yukadhibuni, ina shayin kada su sarefanta shi ne, kada su ƙaryata ni. Wa yadiqu sadri, sannan ƙirji na yayi kunci. Wato shi Annabi Musa kamar mutum ne nariyi, idan ya ga ya zo da tantagaryar gaskiya mai ƙarfin gaske daga Allah, wani ya dube shi ya ce kaza, ya ƙaryata, to zai shiga harara mai ƙarfi. Ya ce ƙirji na ya takura min takazibihim li, saboda ƙaryata su gare ni, wala yantaliqu lisani, kuma na fusata bana iya magana, saboda haka saƙon da zan je na isar ba zai yiwu ba. An gane? Sa harshe na ba zai saku ba. Nan suka ce bi ada'ir risalati, ta hanyar ba da saƙo. Sai ya ce lil uqdatil lati fihi, saboda wannan ƙonewar da take cikin harshen. Ta yiwu wannan ne dalilin, amma ta yiwu wa'annan dalilan da ya bayar guda uku, kowane wato na biyu yana rattabuwa ne akan na farko, na uku ya rattabu ne akan na biyu. Ka gane? Na farko an yi kazzibu ne, ina shayin kada su ƙaryata ni, ƙaryata wannan ta jawo zuciyata ta ƙuntata, ƙuncin zuciya ya hana ni faɗa. Ka gane kuwa? Yawwa, kamar kowanne yana tarattubi ne akan na bayansa. To amma shi dai Shehu nan muhalli abin da ya tafi cewa saboda wannan ƙuna da take harshe na kan na kasa magana.
To kaman ba su da abin nan, gashi kuma gashi kaman a haɗe suke ko? To saboda haka Allahu alamu, kowanne dai mai yiwuwa ne a cikin nan. Saboda haka fa arsil ila Haruna, aike wa ɗan uwana Haruna, ka gani, ma'i tare da ni, tafi tare da ni, walahum alayya dhanbu, kuma ya Ubangiji ka san suna bi na bashi, domin akwai laifinsu a kaina, bi qatl qibdi minhum, da na kashe Baqibdi daga cikin su, fa khafu an yaqtuluni, ina shayin kamun na isar da saƙon kasimin garaje su kashe ni. Ka fahimta? Ba wai shi abin da yake tsoro ya riga ya hau kan martabar risala a wannan lokacin, an riga an naɗa shi. Saboda haka shi yanzu nan duk rasulu, to abin tsoronsa shine abin da zai shiga tsakaninsa da abin da zai sauke muhimmansa. Ba wai na tsoron kasu kashe na shike na duniya ta ƙare, a'a, kasu kashe ni ban isar da saƙon ba. Yana zuwa, na san Fir'auna suna zuwa dama nema na suke yawwa, saboda haka su kama ni su kashe, saƙon bai isa ba. Allah sa ka gane. Yawwa, to Ubangiji sai ce masa kalla, duk abin da ka faɗa ba za a yi haka ba. Eh, la yaqtunaka, ba za su kashe ka ba. Fazhaba, ku tafi yanzu da kai da ɗan uwan naka, har an zartar shi can, shi ma an cinna masa abin. Wane mutum? To kuma baya gurin, amma sai aka yi kaman aka yi kiɗa ba su biyu a tare. Dan me aka yi haka? Fafihi taglibul lil hadiri alal ga'ibi, sai aka rinjayar da shi hadirin akan wanda baya nan, shine Haruna. Sai aka yi musu lamiri na muhadabi. An gane? Ku tafi bi ayatina, da ayoyinmu, inna ma'akum mustami'una. Kai, wato annabawa suna da alƙadari gurin Allah. Mu muna tare da ku, muna masu sauraro. To shi Allah ba siffarsa ba ne sauraro, ji ne siffarsa. Da sai ya ce inna ma'akum sami'una. To amma saboda tsananin kulawa da Annabi Musa, sai tanazzuli ya dawo muƙamin ɗan uwansa mutum, zan saurari duk abin da za a yi. Allah baya sauraro. Saboda matsayinsa, wa kana inda Allah wajihan, yana da alfarma sai gurin Allah. An gane? Wayannan sai ka san alfarmasu sannan za ka san alfarma annabi. An gane? Idan baka tabbatar da alfarmar wayannan ba, to ba za ka iya fahimta alfarmar manzan Allah ba yake a gurin Allah. An gane ko? Wannan duk tawagarsa ne. Saboda haka rushe su da wasu ke a cewa ya tatta, wannan shirme ne da jahilci. Baka taba jin wani cikakken na Allah ya shafe martaba wayannan ya ce wai an shafe su, a'a, ba haka ba ne. An gane ko? Inna ma'akum mustami'una, mu muna tare da ku, muna sauraron ku. Ma taquluna wa ma yuqalu lakum, da abin da za ku faɗa da abin da za a gaya muku. Ujriya majral jama'ati, an gudanar da su biyun matsayin taro. Kaga Annabi Musa ne da Haruna, amma sai aka ce ma'akum ba ma'akuma ba. Na ce ba ce ma'akuma ba. An gabatar da su majral jama'ati. Fa'ati ya Fir'auna, ku je wurin Fir'auna, ku je faƙula, ku ce da shi inna rasulu rabbil alamin, kowanne daga cikin nan da ka gani jakada ne daga Allah Ubangijin halitta, ilaika, zuwa gare ka. An tafsiriya kenan. Da me aka aiko ku? An aiko mu bi an da cewar arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila tare da mu. Abin da ke nema kenan. Abu biyu aka aiko shi Annabi Musa wajen Annabi Haruna. Na farko tauhidi, ba aiko shi da shari'a wajen Annabi Haruna ba. Wannan abin da kake kai na cewar kai ne ubangijin mutane, kai ne kaza, kai ne, ƙarya ne. Yawa, ba kai ne Ubangiji ba. Ka sallama Allah makaɗaici guda ɗaya tak, shine mahalicin kowa da komai, shine abin bauta, amma kai ba abin bauta, ka yadda da wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, ka sakan mana mutanenmu da ka danne, Banu Isra'ila, tun daga kan Annabi Yaqubu da ya shigo cikin Masar, Annabi Yusuf yana kan shugabanci ko sarkin taskar Masar gabaki ɗaya, suka shigo da shi da zuriyarsa daga Kan'ana ta ƙasar Sham, suka tare a nan wurin Allah. Tun daga wannan lokacin, kimanin kusa shekara 400 da wani abu kenan, zuwa kan Fir'aunan Annabi Musa, daga wannan lokacin na Annabi Yusuf. An gane ko? To saboda haka ya ce ka sake mu tafi mu bar maka ƙasarka. Arsil ma'ana bani Isra'ila kenan.
Fa'ata yahu, suka kozo masa, faƙala lahu ma zukira, suka gaya masa abin da aka faɗa. Ƙala Fir'aunu, sai ce da Annabi Musa: alam nurabbika fina, kai ba nan muka rene ka a cikin mu ba, walidan, kana ɗan jinjiri, sagiran kenan, qariban minal wiladati, dab da haihuwarka, ba da fidamihi, bayan wato yaye shi, wato mahaifiyarsa ta tunda ya koma wurin mahaifiyarsa aiko, ta ci gaba da shayar da shi. Daga baya kuma ya dawo ya rayu a gidan Fir'auna. Wala bittafina, kuma ka zauna a cikin mu, a cikin fada, sinina min umurika, tsawon shekaru na daga rayuwarka, salasina, 30 kenan, sanatan. Yalbisu, yalbasu, yana yalbasu zaka ce, yalbasu min malabisi Fir'auna, yana ɗaura irin duk tufafin sarakuna shi ke ɗaurawa. Wayar kabu min marakib, yana hawa daga wato irin abubuwan hawansa. Wa kana yusamma ibnahu, ce masa ake ma ɗansa. Sannan wa fa'alta fa'alataka, kai wannan aikin naka, allati fa'alta, wadda kai, hiya qatluhul qibdiyya, kashe wannan Baƙibɗan, wa anta minal kafirina, kana masu butulce, kana daga cikin masu butulce mana, ka kafirce mana, kai mana tawaye, aljahidina li ni'imati alayka kenan, bi tarbiyati wa adamil isti'ibadi, kai nan na tarbiyance, kuma daga cikin mutanen da ka fito bayin mu ne, amma kai ban bautar da kai ba, amma duk kai mana tawaye. Ƙala Musa, Annabi Musa ce: fa'altu ha'iza, na aikata ta ne a yayin nan, aihi na izin, a wannan lokacin, wa ana mina dallina, ina daga cikin batattu. An gane bata irin wancan da aka faɗa, wa wajadaka dallan fahada. An gane, ina daga cikin batattu. Amma atanillahu ba'adaha min al-ilmi war risalati, wato shi bata iri biyu ne. Akwai bata fillahi, akwai bata anillahi. Bata fillahi shine wanda Shehu yake faɗa, yake cewa dalalun bi zatillahi ainu hidayatin, fa iyyaka wa naqdal muaddi ila al-ba'si. Idan mutum yana gigice a cikin Allah, yana cikin halin fana'i a cikin Allah, ba shari'a a tare da shi, sunansa dallu, batacce. Amma bataccen a cikin Allah, idan ba a sa masa hanya ba, tartibiya, to shi Allah kam aka san teku ne ko dole kana buƙatar wani jirgin ruwan da zai za ku kama hanya ko tartibiya, to ita ce shari'a. An gane? Saboda haka wanda bai da shari'a batacce ne, imma ko fillahi ko anillahi. An gane ko? Saboda haka a lokacin nan ina ɓace a cikin Allah, na san Allah, na san tauhidinsa, amma ban da wata hanyar da zan yi mu'amala da shi, to shine dalalu a nan, shine irin dalalun annabawa. A ɓace nake a cikin Allah, na san Allah, na san kaɗaitakarsa, na san buwayarsa da ƙarfinsa. An gane ko? Kuma ina san sa, ina san sa, na yadda da shi da kyau, amma ba ni da hanyar da zan yi mu'amala da shi. Da ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, to ba ni da shir'atu, ba ni da manhaji. Allah sa ka gane. To ci ma dalalu ne wannan. To irin dalalin annabawa kenan, bata a cikin Allah, sun bata a cikin tauhidi. Ina dalilin Allah bai kawo min ilimi ba na shari'a, yanda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa a haƙƙin manzo Allah: ma kunta tadri mal kitabu walal imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u. An gane ko? To duk baka san wa'annan ba. An gane? To Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce me? Fafarartu minkum, na guje daga cikin ku, lamma khiftukum, da na ji tsoron ku, fa wahaba li rabbi hukuma, Ubangiji sai bani hukunci, shine ya bani annabta, ya bani ilimi, ya bani hanyar da zan mu'amala da shi. Waje alani minal mursalin, ya sanya daga cikin ma'aika. Wa tilka, ita ni'imar da kake cewa kai mun, kake mun gorinta, ni'imatun, ni'ima ce ta munnuha alayya, da kake mun gorinta ko? Asuluhu a ce tamunnu biha alayya, shi tamunnu yana ta'adda ne da ba, to amma sai aka ce tamunnuha, ma'ana tamunnu biha ne alayya. Ana abatta bani Isra'ila, saboda ka bautar da mutanen da ba bayi ba, ‘ya'ya ne ka bautar da su.
Saboda haka ni kuma ina cikin su, dan baka bautar da ni ba, mai kai min? Kawai haƙi na ka bani, ai iya zalunta ta ne ni ba kai ba kawai. To dan baka zalunce ni ba sai ya ce kai min abin kirki? Ka gane kuwa? Saboda ka bautar da 'ya'ya ne wanda ba sun ci bautarwa ba. Bayanu litilka ai ittakhastahum abidan, ka riƙe su bayi ne, walam tasta abinni, ni kuma baka bautar da ni ba. La ni'mata laka bizalika, wannan ai ba ni'ima bace. Lizulmika, saboda zaluncin ka, bisti ibadihim, ta hanyar bautar da su ko menene nan? Wa qaddara ba'dhum awwalal kalami hamzatu istifhamin lil inkari. To sashin mufassirai sun kaddara wato alhamza ta inkari a cikin farkon zancen da aka yi, da yake cewa wato abin nan ya yi fafaratu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman waja'alani minal mursalin. Awa tilka ni'matun, awa tilka ni'matun. An gane ko? To qala fir'aunu, fir'aunu ya ce da Annabi Musa, to wai wa ma rabbul alamina? Muje.
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فات به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثؤبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين ياتوك بكل سهار عليم. فجمع السهرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
Na'am. To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kuma wato irin muhawarar da Annabi Musa ya da Fir'auna. Ku alarammomi kuna ce mata ƙala tara. Ƙala tara kenan.
Na'am.
Ƙala ƙala ce ta jeru ba ta ko?
Na'am, sosai haka ne.
Guda tara.
Na'am.
To menene lakanin cikinta? Akwai lakani a cikin ƙala tara ne.
Na'am.
Ƙala ƙala ce guda tara, tana da lakani.
Na'am.
Eh, akwai wani lakani da kuke bayarwa a ciki. Wato ina masu son yin lakca da muhadara?
Na'am.
To ga amin sharu ka fito dai da shi ƙala tara nan.
Na'am, ai ka kuri.
Sun to kai kana lakca ne? Masu lakca Alaji. Kaso suna son lakca, suna son muhalara. To ga mai son muhalara, wannan ƙala taran tana amfani a wajen buɗe harshen mutum da samun zalaƙa da fasaha da wane ne da sauransu. Sai kuma mutum ya ta addu'a Allah ya kiyaye shi ba, kai je harshen kuma ya tartsatsi. A to ai mushkila kenan yanzu.
Subhanallah.
Eh, ka je ka tambaye su, ni ban sani ba, na san dai laƙanin ne. Eh, wannan ƙala taran nan, an gane ko? Eh, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ƙala fir'aunu, fir'auna sai ya ce to kai wa ma rabbul alamina, menene rabbul alamina? Wannan an yi hatsabibi, ka ce rabbul alamina, ka ce na rasulu rabbil alamina, to menene rabb?
Ba wai waye rabbul alamin, ka fahimta, wannan zirma shi yake nema ya a cikin ramin da ba shi da mafita. An gane? To ai shine, ai to man ai kaga shine wane ne kenan, inda ya fahimci wannan kaga sifatuhu yake nema. Yawwa, to amma wannan zai ce wa ma rabbul alamin, menene rabbul alamin? Kaga yana tambayan mahiyatu zati ne. To babu ko ba ta da amsa daga nan har gaban lahira, ba ta da amsa ma rabbul alamin. Ai ko a lahira ma duk cikin tajalliyatun za a kare, amma mahiyatu zati ba ta kamu ba har ahirin tajalliyati. An gane? Ya ce wa ma rabbul ai allazi qulta innaka rasulu, da kace kai jakadansa ne, ai ayyu shay'in huwa, wani abu ne shi? Walima la wala ma lam yakun sabilul lil khalqi ila ma'rifati haqiqatihi ta'ala, dai zan ba hanyar da za a bai Fir'auna amsa wannan tambayar da yi. Wa inna ma ya arifuna, suna sanin Allah ne bi sifati, da sufofinsa. Ajabahu Musa alaihi salatu wassalamu, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya bashi amsa bi ba'd da sashinta. Qala, sai ya ce rabbus samawati wal ardi, ubangijin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da kuma abin da duk yake tsakanin su baki ɗaya.
Yawwa.
An gane? Ai khaliqu zalika, mahaliccin wannan, in kuntum muqinina, idan kun kasance masu tabbas cewa kun san dai duk abin da kuka gani akwai abin da ya yi shi ko, to wanda ya yi wannan din, ka gane? Kala fir'auna, fir'auna sai ce liman haulahu, ya ce yake ce da waɗanda suke kewayen sa, manyan fadawa, ministoci, min ashrafi qaumi, ala tastami'una, ba kwa sauraron jawabin da yake mana? In alladhi lam yudabiqi su'ala, wanda bai dace muna tambayar sa wani abu yana fada a cikin wani abu daban. Ana tambayar ka menene shi, kana gaya mana wai wanda ya kaza ya kaza, menene muka je? An gane? Yake gaya musu. Kala Musa, Annabi Musa dai to ba wata hanyar da zai bi ya je wannan gurin, ya sake komawa dai inda ya fito, amma wannan da nau'i na zagi a ciki. Ya ce rabbukum rabbu aba'ikum al-awwalina, ubangijin da ya halice ka ya halici ubanka. Ka gane? Ya dan fusata a nan, eh, abin ya tsananta. Yawa, wa haza wa in kana dakilan fi ma qablahu, ko da yake ai ya shiga cikin rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ko to amma ya gizu fir'auna, zai fusata fir'auna dan akwai zagi a ciki. Kala, sai ce inna rasulakum alladhi ursila, ya ce to mutumin naku fa, wannan manzon naku fa, lama jununun, shi ma zai yi zagi. An gane? Ka gane? Inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lama jununun. Yawa, to ka gani? Kala Musa, Annabi Musa ce ya sake komawa kan zancensa da ya ce rabbul mashriqi wal maghribi, ubangijin mahudara da mafadarta, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, in kuntum taqilun, in kuna da hankali ku tsaya ku lura ku da abin da nake faɗa. An gane? Kala, shikenan fir'auna ya ce da Annabi Musa la in ittakhasta ilahan gairi, yanzu dai an kure shi. Yawa, shi dai da yake cewa kansa Ubangiji ya san ba shi ya wa'annan ba. Yawa, saboda haka sai ce kai, idan ka riki wani abin bauta ba ni ba, la'aja'alannaka, zan sanya ka minal masjunina, daga cikin abin jefa kurkuku. Shi kuma ya san menene kurkukun fir'auna, shi Annabi Musa. Kana sijnuhu shadida, matsanancin kurkuku ne da shi, ya habisu shahasa, yana ɗaure mutum fi makanin, a wani wuri ne ta hatal ardi wahadahu. An daɗe ana yin banka ɗin nan, can ƙarƙashin ƙasa ake yin 'yan ɗakuna ana aje mutane a ciki dindin cikin duhu, mutum sai har ya mutu ana kai. Fir'auna ya yi bala'i a duniya. Kaga wannan zalunci har ba ma irin sama har yanzu, amma akwai shi, suna nan suna yin ire-iren su yin irin wannan ɗin. La yubsiru wa la yasma'u fihi ahadan, ba zai ji ba, ba zai ga kowa ba. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa sai ce to awalau ji'tuka bi shay'in mubin, yanzu ko da na zo maka da wani abu wanda yake a fili ƙarra na hujjata, burhanin ala risalati kenan. Qala, sai fir'auna ya ce da shi fati bihi, to kawo shi din magani, in kunta mina sadiqina fi, in ka zama masu cikin masu gaskiya a cikin sa. Fa alqa asahu, nan take Annabi Musa jefar da sandarsa. Fa idza hiya thu'banun mubinu, sai ga ta ta zama katan kumurci, katan kumurci. Eh, an gane ko? Thu'banun mubinun kenan, katan kumurci ta fasa kai, eh, ta sharo a guje ta kan fir'auna.
Ta buɗe bakinta kamar za ta cinye gurin gabaki ɗaya. Eh, ai ka san ya gamu da larura a cikin wani abin shi Fir'auna. Eh, dan wato da cikin sai wani kaɗawa ya kaɗa da ya ga wannan abin. To saboda mutakabbiri ne, amma da ya koma gida sai da ya jinya. Ya a haka a zahiri, amma da ya koma gida sai da ya jinya. A gani wani za a yi dahu, sannan ya sa hannunsa a cikin wuyan rigarsa haka, wuyan rigar ya sa hannunsa haka a ciki, suna zaton ko wani abu zai ɗauko. Yana fitowa da ita sai suka ga ta zama rana fa fa, tana haska duk garin gabaki ɗaya, ko ina wani irin haske na daban. An gane? Fa idza hiya bayda'u, sai ga ta fara mai tsananin haske, za ta shu'a'in kenan, mai tsananin kyalkyalin nazin ga masu kallo, khilafa ma kana alai, sabanin yanda take minal udumati, na launin fata, launin fata. An gane ko? Kala Fir'auna sai ce lil mala'i haulahu, ga wanda suke kewaye da shi, ce inna hadha la sahirun alim, lalle wannan babban malami ne. Sun suka ce sahiru malami kenan, masani. Eh, yanda kaga wannan abin da Annabi Musa ya yi, wato ka san yanzu ilimin da yake tashi a duniya, ilimin sha'anin kwamfuta, sha'anin technology ko duk abin da ba nan layin kake ba, to ba ka da wani abin nan sosai yanzu ko? Na ce haka ne? To haka annabawa suke zuwa a cikin lokutan abubuwa da suke tashi a duniya. Yanzu da a ce lokacin annabta ne, da kaga technology na tashin hankali wanda kowa ya gan shi sai ya risina, ya san abin ya fi ƙarfinsa. Yawa kaga manzo Allah sai zo a cikin zamanin bayani, zance, magana, sai ga Qur'ani. An gane ko? To qala liman ya ce inna hadha la sahirun alimun faiqun fi ilmi sihir. Kai, wannan babban malami ne ya, amma abu ya gaya musu, a ya zai faɗa shi da su ne. Qala lil mala'i hawlahu, eh, guzar ya gaya musu ci kai wannan lalle ba mu san inda shekarar nan da baya nan akwai abin da ya ji yayi wannan ya riƙa, saboda su sihiri ƙarshen tafiya kenan a gurinsu. Yuridu an yukhrijakum min ardikum, abin da yake so so yake fitar da ku daga ƙasar Masar, bi sihirihi, da sihirin nasa. Fa ma za ta muru, yanzu me kuke gani za a yi? Ƙalu, suka ce arjihi ko arje, dakatar da lamarinsa, ka ce to ya saurara tukunna, akwai abin da za mu yi. Wa ba'ath fil madaini hashirina, ka tura masu tattaro mutane a wato fil madaini, a cikin garuruwan ƙasar Masar, duk wanda ya san wani rikakken matsafi masihirci, to ana fada tana neman sa ya zo. An gane? Ya tuka don su zo maka bi kulli saharin, da dukkan gwanin sihiri, alimin masani, ya fudulu Musa, wanda ya fi ƙarfin Musa fi ilmin sihiri. Wajumi as-saharatu, aka ko tara masihirtan nan limiqati yawmin, a lokaci na wani ne ma'alumin sananne, wa huwa waqtu duha, shine lokacin walha da hantsi kenan, min yawmiz zinati. Qala maw'idukum yawmuz zinati wa an yuhshara nasu duha. To an gane ko? Wakila lin nasi, aka ce da mutane, hal antum mujtami'una, ma'ana duk ƙasa fa a tattara, akwai babban lamari yau. Eh, a tattara, la'allana nattabi'u saharata, don koma ba hanyar wa'annan malamai na masihirta, in kanu mul galibina, idan suka rinjayi Annabi Musa, suka rinjayi Musa. Al-istifhamu lil hathi alal ijma'i, alal ijtima'i, ana kwadaitar da su ne su taru, wa taraji, da kuma kwadayi, ala taqdiri galabatihim, a bisa suna kaddar za su yi rinjaye akan Annabi Musa, li yastamiru ala dinihim, shine la'allana nattabi'u saharata. Shi taraji din da suke yi shine suna sa rai ne za su rinjaye Annabi Musa domin su zarce akan addinin da suke kai, domin sun tabbatar da nasu shine gaskiya kenan. Fala ya tabi Musa, dan kada wani ya rudi ya buwai Musa. Falamma ja saharatu, da fa masirtan nan suka zo, qalu li Fir'auna, sai suka ce da Fir'auna, a inna lana la ajra, bi taqiqil hamzatayn, a inna kenan, wa tashil thaniyati a inna, ko wai da khali alifin bainahuma alal wajhaini, ko a inna ko a inna. La inna lana la ajran, akwai lada gare mu, in kunna na hannu galibina, in muka zama mu ne da rinjaye. Qala Fir'auna ya ce na'am, akwai lada. Wa innakum, kuma haƙiƙa ku izan a wannan yayin, laminal muqarrabina, kuna daga cikin ababen kusantowa, za a yi muku matsayi a cikin fada. Qala lahum Musa.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يافكون. فألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Na'am. To Ubangiji tabaraka wato a cikin irin wannan da Fir'auna yake cewa ɗin nan inna hadha la sahirun alim, wannan babban malami ne ya san sihiri. Wato na ji irin wannan a bakin shugaban sojojin Amurka ɗin nan jiya, yayi wata magana yake cewa wato yana yabawa da irin rawar da su wa'annan mutane Iraniyawa suke takawa a cikin yaƙin nan. Yana yabawa wai wato wai da irin kaman kai babba ne kace da yaro ɗin yana ƙoƙari. To ba wani abu ne, inna hadha lasahirun alimun ne, sun ga babban lamari ne abin da ya fi ƙarfin su. Yawwa, ba su taɓa tsammanin za su daki wani a duniya shi ma ya dake su ba. Kuma idan ka dake su, su sake dukanka ka sake dukansu, su sake dukanka ka sake dukansu. To wannan abu ne da suke ganin mustahili, saboda sun baiwa kansu ƙudura da irada. Su yanzu a zatansu a gururi na kafiri sun samu saiɗara akan halittar Allah gaba ɗaya, yadda suke so haka za a yi. Yawwa, kuma ba su isa sai dai kawai sun yanke ma hukunci su yi ma rajamu kawai. Shi mai rajamu yana da wani abin yi? Yawwa, ai jajjefe shi kawai za a yi ko? To abin da suka kaddara kenan, cewar a kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, 10 suna duka, ana dukansu. Kuma dukan nan ba wai na tsagiranci ba, a'a, dukan ne sosai yana shiga. To wannan ya ce ya yaba da ƙarfin abin nan ɗin Iraniya. Na ji shi wallahi, ina jin ko ku ba ku ji shi ba, ni na ji shi yana faɗar hakan nan. Eh, ya ce amma dai ba ƙarfin mu suka fi ba. Yawa, amma ba ƙarfin mu suka fi ba. Eh, lalatattu makiya Allah. Eh, yan uwan aladai. Eh, to ka gani sosai da sosai ku Allah mana maganin su, da su da gyauransu. Da su da gyauransu baki ɗaya. Kun san gyauransu? To shi Ali Harazimi ya faɗe su dama. Eh, yake cewa min sharril kuffari wa gairihim. Akwai gairuhum ai, wanda su ba za ka iya ce musu, to ai suna sallah, ba dama ka ce musu kafirai. To amma hukuncinsu ɗaya, min sharril kuffari wa gairihim. Mu ma muna da su a nan. Allah kiyaye mu. To saboda haka shikenan, wato ya ce ne?
قال نعم.
Gala, to Annabi Musa, falamma ja'a saharatu ko qala fir'auna inna lana ajran in kunna, qala na'am wa innakum idhan lamin al-muqarrabin. Qala lahum Musa, shikenan da aka yi abin da za a yi, suka tambayi Annabi Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnul mulqina. Qala Annabi Musa sai ce alqu, ku jefa abin da za ku jefa. Eh, ku jefa ma kuntum ma antum mulquna. Fal amru fihi lil izni, umarnin na izini ne bi taqdimi ilqa'ihim, su gabatar da tasu jefa tawassulan bihi, dan ya tsanantu da shi. Domin da ya ce su jefa, kamar wai malam yana ganin akwai umarni da yin sihiri kenan, sai zai kauce wannan. An gane? Ya ce tawassulan bihi ila izharil haqi, Za a tsanantu da shi ne zuwa ga bayyanar da gaskiya. An gane ko? Yawa, fa alqaw hibalahum, shikenan suka jefar da igonsu. Wannan abubuwan da kake gani, duk kowane lafazi nan malamai ma abota fannoni daban-daban suna kama abubuwa a ciki. Yanzu wannan alƙudin umarni ne da yin sihiri, to amma ina abin zai kai shi ake duba. Ka gane? Al'itina bil maqasidi aula min al'itina bil wasa'ili. Su ba wasila ba inda za a, an gane ko? Suka jefar da igon nasu da sandunan nasu da kayan da su kalu, suka dinga cewa bi izzati fir'auna. Rantsuwa ce wannan, wai suna rantsuwa da mulkin fir'auna da buwayarsa, wai su ne za su yi rinjaye akan Annabi Musa. Fa alqa Musa asahu, nan take Annabi Musa ya jefa sandarsa. Fa idhahiya, yana jefa da ita kwatsam, ita iza fujaiya ce a nan, kwatsam sai ga ta kawai talaqafu, tana haɗiɗiyar, tabtali'u kenan, tana haɗiɗiyar bi hasbi ihdatta aini min al-asli ay tabtali'u ma ya afikuna, tana haɗiɗiye ƙarerayin nasu. Ai ma ya afikuna, ai ma yuqallibunahu bitamuhihim, abin da suke juya su shi ta hanyar wato cuɗanyawarsu suke juya shi yake zama fayu hayyiluna hibalahum, suke zatar da wannan igon nasu da wannan isiyahum sandunan nasu annaha hayyatin, cewa ita hayyatun macizai ne, tas'aga tana gudana. Fa ulqiyas saharatu, ai da matsafan nan suka ga wannan abin, ita sandar Annabi Musa ga ta katuwa, amma irin gudunta irin gudun ɗan maciji ne ƙarami. Kasan shi macijin ya riƙa ai baya iya fita a guje. To yasa nan ya ce masa su ubanun mubinu ko wato ƙaton kumurci, can kuma ya ce jannu ko ka an ka annaha jannu, an gane ko? To jannu shi kuma ɗan abin da suke cewa ɗan irin tandawaran nan, ƙaramin macijin nan mai ado adan nan. To sai kaman saɓani a cikin siffofin. To wancan dangane da girman jikinta ne take kaso uba ne, dangane da harkarta kuma motsinta kaman janu, an gane ko? To haka ta shara a guje, ta je ta haɗiye kayan wancan, ta haɗiye kayan wancan, ta dinga kaiwa da kuma a guje, duk sai da ta duk abin da suka jefa sai da ta haɗiye. Sannan ta dawo gurin Annabi Musa, yana taɓa ta sai ta koma sanda, ya kama ya riƙe a basa har da wannan gwafar ta an gane? To fa ulqiyas saharatu, ai da matsafan nan suka ga ka sai suka faɗi suka silmiya, saboda tsananin gaggawar silmiyar tasu, kai ka ce kaman kifar da su aka yi, kaman ba su suka kifa da kansu ba. Sajidina suna masu sujada, qalu suka ce amanna bi rabbil alamin. Kowane ne rabbul alamin da kake faɗa, to mun yadda da shi, mun yi imani da shi, rabbi Musa wa Haruna. Suka tantance, saboda shi ma Fir'auna yana cewa rabbukum al'ala ko, ya ce to na Annabi Musa da Haruna shi muka yadda da shi. An gane? To li'ilmihim bi anna ma shahaduhu min al-asa la yata'atta bi sihiri, suka san abin da suka gani nan ba zai yi ta hanyar sihiri ba. Qala fir'aunu a amantum bihi lahu, kai yanzu gaskata shi za ku yi? Amantum lahu kenan qabla an azana lakum, tun gabanin ni da kan kaina ne muku izini. Innahu lakabirukum allazi allamakum sirra, wannan inna haza la makarun makartumu bi Madinati, wannan kulla abin akai. Eh, ai ana yi kasan muƙabala ta ƙarya, sai a shirya ta ko? To ya ce irin muƙabala ce ta ƙarya da aka shirya ta, an gane? Innahu lakabirukum alladhi allamakum sirra fa allamakum shay'an minhu, ya sanar da ku wani abu daga ciki, wa galabakum bi akhara, ya zo muku da wani fannin da ba ku sani ba, ya rinjaye ku da shi. Fala sawfa ta'lamuna ma yanalukum minni, za ku ga abin da zai same ku daga wurina. Law qadda anna aydiyakum, da zannu wato lau wallahi zan yanyanke hannayenku wa arjulakum da kafafuwanku min khilafin ta saɓani, ayyada kulli wahidin al-yumna, hannun kowanne na dama, wa rajlahu al-yusra da kafarsa ta hagu. Wala usallibannakum, ba kuma jefar da ku za ba, binne ku za ba, tsitsire ku za a rataye ku, kowa ya gan ku akan kyakkyan za mu rataye ku, za mu soke ku ajma'ina baki ɗaya. Kalu suka ce la dair, Ai la darara, babu cuta gare mu ko akan mu cikin wannan, ba mu cutu ba. Kai duk abin da za ka yi. Can me ya ce? Yace faqad ma anta qad, faqad ma anta qad. Sun sufaye suna cewa wannan wani mukami ne, shi wannan mukamin faqad ma anta qad ɗin nan. Sun gama sun koya wa Allah, wato nan da nan dai aka yi musu da taraki da me ake faɗa ne, da sulukin da jazabar da tarakin da tajallin gabaki ɗaya suka ce faqad ma anta qad, duk abin da za ka yi kai. Yawa, an gane, ka hukunta duk abin da ba mu cutu ba. Inna ila rabbina munqalibun. An ga gaje mu, ina za mu koma? Wajen wanda muka yadda da shi can za mu koma, raji'un, inda za mu koma fil akhirati. Da wannan ake rinjayar kafiri, da wannan mumini yake rinjayar kafiri. Amma muddin mumini ya zama na cewa yana jin tsoron mutuwa a cikin Allah, to gaske magana kai ya nemi cewar wai zai nasara. Wallahi komai addu'arsa da jan abin da can ai Larabawa su wannan mutanen sun yi sun ta yin faɗa ko da iri-iri da waye da su, amma babu wanda suka tasa Allah a gaba a cikinsu. Galibi su ma masu faɗan duk 'yan duniya ne. Yanzu mutum tantagaryar na Allah, irin abin da aka yi wa Saddam Hussein nan yanzu misali, kaga wato abin shi kan kansa bai ahalantu zuwa ga ya jihadin ba, don ba jihadi ya yi ba a cikin wannan abu ne na duniya kawai, shi kansa irinsu ne, an gane, a cikin sha'anin duniya, ba wai wani abu nan, an gane ko? Yawa, saboda haka ana zuwa su a kafirai ne da son sha'awar mutuwa a cikin Allah, shine babban makamin mumini. Amma kai kana son duniya, shi ma yana son duniya, to ai sai wanda ya fi ƙarfi kawai shi kenan ragas, an gane? Inna na ɗuma'u, mu muna sa rai, muna kwaɗayin an ya gafiyar da na rabbuna haɗayana, Ubangijinmu ya yafe mana zunubanmu, an kunna awwal mu'minin, saboda mun zamo farkon wanda suka ba da gaskiya da Allah da manzan Allah, shine Musa ko a wannan lokacin nasu, mu ne muka fara ba da gaskiya a cikin wannan al'umma tasu kenan, an gane? Muke sa ran Allah ya dubi wannan ya gafarta mana, an gane? Su wannan saharatu suke faɗa, suna yana daga cikin wato nau'o'in auliya da ake faɗa. Za ga Ibn al-Faridi yana faɗa su a cikin ta'iya, yana faɗar irin mukamin su wa'annan a cikin ta'iyatu, wannan ta'iyatu sulukin nan tasa. To alhamdulillah, sadaqallahu al-azim.